Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani. Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nafiyar Afirka kusan ƙasa 54 da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia, Amerika da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mukan gabatar muku da wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa tare da manya-manyan baƙi musamman a ƙasashen Afirka. A wannan karo muna birnin Katsinan Dikko ta Dikko ɗakin kara a nan nahiyar Najeriya, inda za mu zanta da wani babban baƙo wanda ake kira da Alhaji Dr. Buhari Sa'ad Kanti, wanda shine ɗawisun ƙasar Hausa kuma shine adon garin Katsina, kuma shine sarkin dawakin tsakar gidan Gusau. Shine za mu tattauna da shi a wannan lokaci na wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Kowa ya dawo gida ya rungumi al'adar shi. Nan babu inda babu wanda bai babu gidan da ba su da al'adar su. Wasu gidan tauri suka gada, yanzu an sako ta'addanci. In an ga ana tauri sai ga abin ya koma ta'addanci. To ba komai ke jawo haka ba, saboda rashin ilimi ne. So da yawa yanzu za ka je inda nake aiki, ina aiki a Lagos, akwai 'yan sandan za gani, 'yan sanda suna aikin gwamnati, amma idan waje wannan za a kurin sun cire rigar sun kamo suna sun koma gida. To irin wa'annan kaga akwai ran da su al'adar nasu zai musu rana kenan, za ta amfani. Kaga ai ba su yada ba. Yau ko ina kake aiki, a ce yau babanka tambari yake buga, to ko me ka zama a duniya, ai ba abin kunya ba ne ka za ka buga tambari ba, tunda ai shi ya haife ka. To idan mutum ya san darajar rawani, yau aka ce rawani shi ya haife ka, to bai kamata a ce duk abin da za ka yi a duniya yanzu za ka kare martabar wannan rawanin da ya haife ka shi za ka yi. Darajar shi duk inda kake, ka nuna cewa wannan rawanin shi ya haife ka. To ko ina kake, duk abin da ake da ka tuna cewa rawani ya haife ka, to sai ka tuna cewa gidanku ga asalin, ga tarbiyyar da ka samu daga gidanku, ga tarbiyyar da aka baka. So duk gidan da aka ce rawani yana ka gaje shi, to gidan da aka ba da tarbiyya wanda zai amfane ka nan gaba. Gidan da aka ba da tarbiyya wanda za ka iya mulkar jama'a. Gidan da aka baka tarbiyya wanda za ka iya zama da mutane, ko ma wani irin mutane ne. Girma ne wanda aka ba da tarbiyya wanda kai ma za ka kai tarbiyya wanda har ka tarbiyyantar da wasu. In an ga ana tauri sai ga abin ya koma ta'addanci. To ba komai ke jawo haka ba, saboda rashin ilimi ne. So da yawa yanzu za ka je inda nake aiki, ina aiki a Lagos, akwai 'yan sandan za gani, 'yan sanda suna aikin gwamnati, amma idan waje wannan za a kurin sun cire rigar sun kamo suna sun koma gida. To irin wa'annan kaga akwai ran da su al'adar nasu zai musu rana kenan, za ta amfani. Kaga ai ba su yada ba. Yau ko ina kake aiki, a ce yau babanka tambari yake buga, to ko me ka zama a duniya, ai ba abin kunya ba ne ka za ka buga tambari ba, tunda ai shi ya haife ka.
To idan mutum ya san darajar rawani, yau aka ce rawani shi ya haihe ka, to bai kamata a ce duk abin da za ka yi a duniya yanzu za ka kare martabar wannan rawanin da ya haihe ka shi za ka yi. Darajar shi duk inda kake, ka nuna cewa wannan rawanin shi ya haihe ka. To ko ina kake, duk abin da ake da ka tuna cewa rawani ya haihe ka, to sai ka tuna cewa gidanku ga asalin, ga tarbiyyar da ka samu daga gidanku, ga tarbiyyar da aka baka. So duk gidan da aka ce rawani yana ka gaje shi, to gidan da aka ba da tarbiyya wanda zai amfane ka nan gaba. Gidan da aka ba da tarbiyya wanda za ka iya mulkar jama'a. Gidan da aka baka tarbiyya wanda za ka iya zama da mutane, ko ma wani irin mutane ne. Girma ne wanda aka ba da tarbiyya wanda kai ma za ka kai tarbiyya wanda har ka tarbiyyantar da wasu.
Dakta, a lokutan baya masarautu suna da tasiri sosai tun kamun zuwan Turawan mulkin mallaka da suka zo sun tadda akwai masarautu, sannan akwai al'adu, maƙera da sauransu kamar yadda ka ambata. A wannan lokacin za a ga wannan abubuwa kamar yadda ka faɗa duk sun ja baya. Akwai wani yunƙuri da za a iya yi domin farfaɗo da wannan al'amarin?
Na ɗaya dai sai in ce maka abu guda uku ne. Na ɗaya, ka san kai wane ne. Ka san kai wane ne. Shin abin nan daga sama ka same shi ko kuma gadar shi ka yi? Na biyu kuma, ka cire kwaɗayi da son duniya, wato ka riƙi gaskiya kenan. Ba cin amana, ba gaskiya, kuma kar ka sauka daga abin da Allah ya ce Annabi ya ce. Tunda ai shi hukunci na abin da ya shafi al'umma, ai aya Allah ce. Tunda idan kana tare da al'umma, kai zaman gaskiya da su, to baka shakkan kowa. Dama ka sani cewa in dai za ka yi gaskiya, to kana tare da ƙalubale da yawa. Amma kar ka sauka da kan wannan abu. So akwai abin da ni mahaifina yake gaya min a lokacin, ya ce idan akan gaskiyarka kake, to duk abin da za a yi duk rintsi kar ka sauka da kan wannan. Amma idan ka san ka yi kuskure, babu wanda ya wuce kuskure, to ka ba da haƙuri. Ka ba da haƙuri. To kuma ka san yanzu akwai constitution. Shari'a ana yi, amma constitution ya fi ƙarfi. Kuma idan ka duba ka ga yadda abin yake yanzu, yadda ya juya, shi mutum sake dai aka yi. Tunda yanzu za ga mutum yanzu lokacin da ake cewa za a yi siyasa, ai siyasa ta masu ilimi ne. Masu ilimi ke da siyasa. To amma an yi sake, an ce masu ilimin su hito, kowa ya ƙi hitowa, sai aka tura jahilai wasu. To ka tura wanda bai da ilimi, to ka ce mai honorable. Shi kuma can dama kai na gani kana bubbuɗawa, yana ganin ka a matsayin mai unguwa. Ka ga mai sanin cewa shi abin da aka gaya mashi, shi as constitution wannan right ɗin shi ya hika, to ya dace da shi. Amma idan ka bari ka rungume shi a matsayin ɗa, kuma kai ma kana zama mutunci da al'ummar da kake wakilta, to kowaye ba wanda zai isa ya zo ya keta ma mutunci. Amma kai kar ka shiga abin da gwamnati ce a yi, kar ka shiga abin da gwamnati ce a yi. Gwamnati in ta ce ga abin da za a yi, naka shawara ne. In an yi, falillahi alhamdu, in ba a yi ba, falillahi alhamdu, shi kenan, ka ja bakinka kai shiru. To idan ka riƙe mutuncin ka, ka riƙe ƙimarka, to ka riƙe darajar rawaninka.
Dakta, gwamnatoci da dama sun yi yunƙuri na ganin cewa sun inganta harkokin al'adu na hawan sallah. Duba da yadda gwamnan jihar Katsina lokacin da aka yi bikin sallah ya yi magana a kan masarautu da kuma inganta hawan sallah a jihar Katsina. Me za ka ce a kan wannan magana da gwamna ya yi Kuma wane jan hankali gare ka ga 'yan uwa sarakuna da kuma al'ummomi na gari ga wannan magana?
Ai in kai maganar gwamna, ka ce min gwamnan Katsina, mu shi muka sani. Kuma gwamnan Katsina, His Excellency Dr. Umar Radda, duk Umar Radda.
Agoranka.
So shi basarake ne kuma ɗan gida ne. Kaga duk abin da ya faɗi abu ne wanda dama Allah ya dubi zuciyar shi. Abin da dama yake da ƙuduri ne shi ma yake so. Kuma talakawa suka zaɓe shi. To kaga duk abin da zai yi, shi zai yayi wa talaka abin da su suke so. So shi ma ai ɗan Katsina ne kuma ɗan cikin masarautar ne. Kuma tunanin shi, shi ma ya widening ɗin shi, ya buɗe tunanin shi. So ƙorafe-ƙorafe da duk abin da ake yi ai yana gani. Amma a lokacin bai iya gyarawa. So bai iya hidi a ce a gyara. Amma yanzu Allah ya kashi gwamna, yasa ake so ai ƙuduri ne na alkhairi. Ya ƙudiri dama duk ran da Allah ya bashi, shi yasa Allah ya bashi. So kyakkyawan ƙuduri na shi.
Gaske.
Ka gane, so yana kyakkyawan ƙuduri, kamar kai ne ka ce Allah ya sa ka zama kaza, unguwar nan ta kai mata kwalta. A tsakaninka da Allah ne. To kuma Allah ya dubi zuciyarka.
Sai ka cika alƙawari.
Sai Allah ya maka. To kai kuma sai ka izo ka ƙi. Ai ba wanda san kai wa Allah alƙawari. To amma shi da yake kaga kyakkyawan niyyar shi, in dai kaga ya samu matsala gwamnan jihar Katsina, to talakawa su ba shi matsala. Amma duk abin da yake talakawa yake mawa. Tunda mu kaga ranar sallah, duk wanda ka sani Katsina da ke hawa doki, mahayi doki Katsina, babu wanda bai ji daɗi ba. Ya faranta ma kowa rai.
Gaske. Allah baka nasara.
Ji muke kamar mu jawo babbar sallah.
Gaske.
Mu jawo ta kusa.
Ikon Allah.
So magana ce wanda yayi wanda mu kaga ba wani siyasa muke ba, amma mu kaga za mu iya zama mai addu'a Allah mai da shi. Mu ya mata yi.
Ƙara lafiya.
Ah, to mu abin da ya dame mu kenan ai, mu al'ada wanda kuma zai gyara al'ada shi muke shine namu.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Dan ba mu ki ba a ce mu yanzu gwara a ce wanda ya fito daga masarautan shi ke zama gwamnan Katsina.
Gaske.
Da a ce bare ya zo wanda bai san darajar masarautar ba.
To dakta, a ƙarshe menene kiranka ga gwamnati da kuma talakawan Najeriya?
Ni fa Katsina sani. Katsina sani, kamar na ga maka Katsina sani, kuma cikin talakawa muke, kuma cikin su muke mu'amala. To duk abin da zaka hidi, kakka hidi abin da ke nesa wanda baka sani ba.
A lokutan baya masarautu suna da tasiri sosai tun kamun zuwan Turawan mulkin mallaka da suka zo sun tadda akwai masarautu, sannan akwai al'adu, maƙera da sauransu kamar yadda ka ambata.
Na'am.
A wannan lokacin za a ga wannan abubuwa kamar yadda ka faɗa duk sun ja baya. Akwai wani yunƙuri da za a iya yi domin farfaɗo da wannan al'amarin, musamman a da ko da mai unguwa aka ce yana kiranka, za a ga mutum ya rugo da gudu ya kawo kansa, balle a ce mai martaba na neman ka. Amma yanzu wani aka ce mai unguwarsu na neman shi, in ya fi shi kuɗi ma zai ce kai wannan mai unguwar zai kira ni, ta wace hanya zai kira ni, sai dai shi ya zo inda nake. Ta wace hanya za a ɗabbako wannan martabar ta masarauta da ɗan kamanta lokutan baya da ta wuce?
To, na ɗaya dai sai in ce maka abu guda uku ne. Na ɗaya, ka san kai wane ne. Ka san kai wane ne. Shin abin nan daga sama ka same shi ko kuma gadar shi ka yi? Na biyu kuma, ka cire kwaɗayi da son duniya. Wato ka riƙi gaskiya kenan. Ba cin amana, ba gaskiya, kuma kar ka sauka daga abin da Allah ya ce Annabi ya ce. Tunda ai shi hukunci na abin da ya shafi al'umma, ai aya Allah ce.
Tunda idan kana tare da al'umma, kai zaman gaskiya da su, to baka shakkan kowa. Dama ka sani cewa in dai za ka yi gaskiya, to kana tare da ƙalubale da yawa. Amma kar ka sauka da kan wannan abu. So akwai abin da ni mahaifina yake gaya min a lokacin, ya ce idan akan gaskiyarka kake, to duk abin da za a yi duk rintsi kar ka sauka da kan wannan. Amma idan ka san ka yi kuskure, babu wanda ya wuce kuskure, to ka ba da haƙuri. Ka ba da haƙuri. To kuma ka san yanzu akwai constitution. Shari'a ana yi, amma constitution ya fi ƙarfi. Kuma idan ka duba ka ga yadda abin yake yanzu, yadda ya juya, shi mutum sake dai aka yi. Tunda yanzu za ga mutum yanzu lokacin da ake cewa za a yi siyasa, ai siyasa ta masu ilimi ne. Masu ilimi ke da siyasa. To amma an yi sake, an ce masu ilimin su hito, kowa ya ƙi hitowa, sai aka tura jahilai wasu. To ka tura wanda bai da ilimi, to ka ce mai honorable. Shi kuma can dama kai na gani kana bubbuɗawa, yana ganin ka a matsayin mai unguwa. Ka ga mai sanin cewa shi abin da aka gama shi, shi as constitution wannan right ɗin shi ya hika, to ya dace da shi. Amma idan ka bari ka rungume shi a matsayin ɗa, kuma kai ma kana zama mutunci da al'ummar da ke kake wakilta, to kowaye ba wanda zai isa ya zo ya keta ma mutunci. Amma kai kar ka shiga abin da gwamnati ce a yi, kar ka shiga abin da gwamnati ce a yi. Gwamnati in ta ce ga abin da za a yi, naka shawara ne. In an yi, falillahi alhamdu, in ba a yi ba, falillahi alhamdu, shi kenan, ka ja bakin ka kai shiru. To idan ka riƙe mutuncin ka, ka riƙe ƙimarka, to ka riƙe darajar wannan ka.
To dakta, gwamnatoci da dama sun yi yunƙuri na ganin cewa sun inganta harkokin al'adu na hawan sallah. Duba da yadda gwamnan jihar Katsina lokacin da aka yi bikin sallah ya yi magana akan masarautu da kuma inganta hawan sallah a jihar Katsina. Me za ka ce akan wannan magana da gwamna ya yi, kuma wane jan hankali gare ka ga 'yan uwa sarakuna da kuma al'ummomi na gari ga wannan magana?
Ai in kai maganar gwamna, ka ce min gwamnan Katsina, mu shi muka sani. Kuma gwamnan Katsina, His Excellency Dr. Umar Radda, Dikko Radda ko?
Umar.
Dikko Umar Radda ko?
Agoranka.
So shi basarake ne kuma ɗan gida ne. Kaga duk abin da ya faɗi abu ne wanda dama Allah ya dubi zuciyar shi. Abin da dama yake da ƙuduri ne shi ma yake so. Kuma talakawa suka zaɓe shi. To kaga duk abin da zai yi, shi zai ya yi wa talakawa abin da su suke so. So shi ma ai ɗan Katsina ne, kuma ɗan cikin masarautar ne. Kuma tunanin shi, shi ma ya widening ɗin shi, ya buɗe tunanin shi. So ƙorafe-ƙorafe da duk abin da ake yi, ai yana gani. Amma a lokacin bai iya gyarawa. So bai iya hidi a ce a gyara. Amma yanzu Allah ya kawo shi gwamna, yasa ake so ai ƙuduri ne na alkhairi. Ya ƙudiri dama duk ran da Allah ya bashi, shi yasa Allah ya bashi. So kyakkyawan ƙuduri na shi.
Gaske.
Ka gane, so yana kyakkyawan ƙuduri, kamar kai ne ka ce Allah ya sa ka zama kaza, unguwar nan ta kai mata kwalta. A tsakaninka da Allah ne. To kuma Allah ya dubi zuciyarka.
Sai ka cika alƙawari.
Sai Allah ya maka. To kai kuma sai ka iso ka ƙi. Ai ba wanda san kai wa Allah alƙawari. To amma shi da yake kaga kyakkyawan niyyar shi, in dai kaga ya samu matsala, gwamnan jihar Katsina, to talakawa suka ba shi matsala. Amma duk abin da yake talakawa yake mawa.
Tunda mu kaga ranar sallah, duk wanda ka sani Katsina da ke hawa doki, mahayi doki Katsina, babu wanda bai ji daɗi ba. Ya faranta ma kowa rai. Ji muke kamar mu jawo babbar sallah, mu jawo ta kusa. So magana ce wanda ya yi wanda mu kaga ba wani siyasa muke ba, amma mu kaga za mu iya zama mai addu'a Allah mai da shi. Mu ya mata yi. To mu abin da ya dame mu kenan ai, mu al'ada wanda kuma zai gyara al'ada shi muke shine namu. Dan ba mu ki ba a ce mu yanzu gwara a ce wanda ya fito daga masarautan shi ke zama gwamnan Katsina, da a ce bare ya zo wanda bai san darajar masarautar ba.
To dakta, a ƙarshe menene kiranka ga gwamnati da kuma talakawan Najeriya?
Ni haka Katsina sani. Katsina sani, kamar na ga maka Katsina sani, kuma cikin talakawa muke, kuma cikin su muke mu'amala. To duk abin da zaka hidi, kakka hidi abin da ke nesa wanda baka sani ba. Mu abin da muke buƙata a Katsina, matasanmu da muke Katsina nan, haɗin kai. Muddin muka haɗa kanmu, Katsina waje ne wanda duk inda kake a cikin Najeriya nan za ka gane cewa ta fita da prominent people. Shugaban ƙasa nawa muka yi daga Katsina nan? Kuma duka ciki kowa ya zo an gani impact ɗin ba wai a Katsina kaɗai ba, har ɗan waje na yabon Katsina. To mu dai kun a tallafa ma matasa, matasa su samu abin yi. To da mun zama industrials nan, mun samu kamfanuka wanda za a samu matasa suna aiki a ciki, kowa is engaged. Duk wani ta'addanci ma da kake ji ma ana yi gaba ki ɗaya, wallahi rashin aikin yi ne. Amma kuma gashi an kama bakin zaren. Yaushe rabon da ka ji kuma an yi tashin hankali Katsina? To yanzu aka fara.
To a ƙarshe menene fatan ka ga masarautar Katsina da Daura?
Iyayen ƙasa. To, fatanmu ga masarautar Katsina da masarautar Daura, abu na farko shine Allah ya ƙara musu tsawon rai.
Amin.
Saboda sarakuna ne wanda ni yanzu a matsayin iyaye suke a wajena. Ba fatan da musu yanzu sai dai masu fatan tsawon rai da kuma cika da imani. Su gama lafiya, kuma abubuwan da suke yi na alkhairi da kuma rungumar talakawan da suke yi.
Amin.
Kada Allah ya sa su gaji.
Amin.
Gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu mu dasa daga inda muka tsaya ko mu sada ku da wani babban baƙonmu. A madadin babban baƙonmu, Dakta kuma Alhaji Basarake kuma Sarkin Ado, da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Hausa Bakwai. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.